To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Chad na ɗaya daga cikin ƙasashe inda aka yi yawan yi wa 'yan mata aure da wuri, kuma duk da ƙoƙarin da ake na kawar da wannan tabi'a, har yanzu da jan aiki a gaba. A wannan satin da Sarauniya Elizabeth ke bikin cika shekara 70 kan karagar mulki, za mu yi waiwaye kan wata ziyara mai cike da tarihi da ta kai ƙasar Ghana. A kowace daƙiƙa biyu ana aurar da yarinya kamun ta balaga sosai ta yadda za ta iya zama aure ko haihuwa, in ji wata ƙungiya mai kare haƙƙin 'yan matan, wato Girls Not Brides. Ƙasar Chad da ke yankin tsakiyar Afirka na ɗaya daga cikin ƙasashe inda aka yi aurar da 'yan matan da wuri. Duk da cewa an bullo da wata doka a 2015 da zuma kawar da wannan tabi'a a 2020, har yanzu ba a bari ba. Ga rahoton Emery Makumeno daga N'Djamena.
An yi mini aure ina da shekara 17, mijina na da shekara 35, ba na son shi, ya wulaƙanta ni, ya doke ni, ya tilasta min kwanciya da shi, ya ɓata min rai sosai. Har lokacin da na ce wa kaina tura ta kai bango, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Don haka na yanke shawarar tafiya, don da na zauna da shi da ya kashe ni.
Titi kenan, domin ba ta kariya ba mu yi amfani da sunanta na asali ba. A duk tsawon shekara ɗaya da ta kwashe tana aure, ta ce ta kasance cikin tsoro, ana kulle ta a gidan mutumin da aka yi mata auren dole da shi. A wajen Titi, nauyin al'ada da kuma yiwuwar samun 'yar sa'idar kuɗi daga sadakin da mijinta ya biya na daga cikin dalilan da suka sa aka yi mata auren wuri. Kamar yadda cibiyar ƙididdiga ta ƙasa a nan ta ce, an yi wa kashi 60 cikin 100 na mata masu shekaru tsakanin 20 zuwa 24 aure kafin su kai lokacin balaga.
Ina jin takaicin yadda auren wuri bai ragu ba, har yanzu yana faruwa. Mutane sun san doka, to amma duk da haka suna ci gaba da yin shi a ɓoye.
Wasu shugabannin gargajiya na ƙoƙarin faɗakar da al'umma don kawo ƙarshen wannan ɗabi'a.
Les choses ne vont pas se régler au bout de quelques années.
Ababuwa ba za su canza bayan 'yan shekaru na yanke shawara ba. Dole ne ka yi aiki a kan lamarin a matakin sani, ba wai kawai tare da maza ba, har ma da mata. Da yadda mutane za su karɓi shawarwarin da aka zartar, sannan kuma su amince da su, su kuma yi aiki da su, kana kuma su sa su kasance damuwarsu.
Et qu'ils les intègrent, ils en font leur préoccupation.
Gwamnati ta shaida wa BBC cewa za ta ci gaba da yaƙi da al'adar, kuma ta ɗauke ta a matsayin keta hakkin yara.
On ne peut consommer un mariage avec un enfant qui a moins de 18 ans.
An yankewa mutanen da ke da hannu a irin wannan aure hukuncin zaman jarun. Zan iya gaya ma cewa sakamakon ya kasance mai kyau. Har ma a ƙauyukanmu an dakatar da auren wuri.
Même dans nos villages, les mariages précoces sont arrêtés.
Tare da taimakon ƙawayen ƙasashen waje da na gida, waɗanda aka yi wa auren dole suna ƙanana za su iya samun taimakon shari'a. Titi ta samu ta kashe aurenta saboda cin zarafin da ta fuskanta a gidan miji. Yanzu haka ta koma makaranta.
Zan shawo kan abin da ya faru. Ina son yin aiki, ina son in yi rayuwa nesa da nan, ina so in manta, amma ba zan taɓa mantawa ba. Ko da kuwa na bar ƙasar, ba zan iya manta abin da ya faru ba, amma watakila zan iya jin 'yar kariya.
Ko da yake har yanzu Titi bata manta abin da ya faru da ita ba, akwai fatan cewa 'yan mata da yawa a Chadi ba za su fuskanci irin abin da ta fuskanta ba.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ciyaman ɗin Tarayyar Afirka, Shugaba Macky Sall na Senegal, ya yi wa shugabannin Turai hannunka mai sanda game da matakin da suka ɗauka na ƙara sawa bankunan Rasha takunkumi, wanda ya ce zai ƙara janyo wa Afirka cikas wajen samun kayan abinci. Mr. Macky Sall ya bayyana haka ne a ƙarshen taron kolin EU, inda shugabannin Turan suka cimma maslaha kan batun haramta man Rasha. Isra'ila da daular ƙasashen Larabawa sun sa hannu kan wata yarjejeniyar kasuwanci mara shinge.
Wadda ita ce cikakkiyar yarjejeniyar cinikayya ta farko irin ta tsakanin Isra'ila da wata ƙasar Larabawa. Yarjejeniyar ta shahi haraji da siyo kayayyaki da 'yancin mallaka, kuma ta cire kuɗin hito akan kayan abinci da na noma da na shahe-shahe da na asibiti da kuma magunguna. Gwamnatin Birtaniya ta ce a ranar 14 ga watan Yuni mai kamawa jirgin farko ɗauke da masu neman mafaka a ƙasar zai tashi zuwa Rwanda a wani ɓangare na sabuwar manufar gwamnatin. Ma'aikatar cikin gidan Birtaniyar ba ta yi ƙarin bayani ba kan yawan 'yan gudun hijirar da za a tilasta zuwa Rwandar. Wani jami'i ya gaya wa BBC cewa ana tsare da dukan mutanen a wasu cibiyoyi. Jim kaɗan bayan hawan karagar mulki, Sarauniya Elizabeth ta fuskanci wani sauyi da ke faruwa nan da nan yayin da ƙasashen da Birtaniya ke yi wa mulkin mallaka a Afirka suke samun 'yancin kai suna komawa jamhuriyoyi. Ko a wannan lokacin da take matashiya, Sarauniya ta yi amfani da farin jininta da kuma tasirin da take da shi wajen ganin sabbin ƙasashen da suka samu 'yanci sun kasance cikin ƙungiyar Commonwealth. Wakilin BBC Anne Soy ta je Ghana, inda rawar da Sarauniya Elizabeth ɗin ta yi da shugaban ƙasar na farko Kwame Nkrumah ta taimaka wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma zama ginshiƙin kyakkyawar hulɗa da sauran ƙasashen Afirka. Ga Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton.
Wata ziyara mai cike da kace nace da ta zama mai cike da tarihi birnin Accra kenan a watan Nuwamban shekarar 1961. Bama-bamai sun tashi a birnin kwanaki kafin ziyarar sarauniya. Mutum-mutumin shugaba Kwame Nkrumah ya balle, an kuma adana abin da ya saura a yau a wani wajen ajiye kayan tarihi a babban birnin ƙasar. Mahaifin Kwame Jantuah minista ne a lokacin.
My dad woke us up very early in the morning.
Da sassafe mahaifina ya tashi. 'Yan kabilar Ashanti sun yi shirye-shirye sosai kafin ranar. An yi ƙasaitacciyar daba, daba mai kyau, mai armashi, an yi ta kaɗe-kaɗen kalangu. Akwai komai a wajen, kuma 'yan Ghana sun ɗauki dogon lokaci suna tunawa da abin da ya faru.
A liyafar bankwanar da aka yi mata ne ta kafa tarihi. Wata rawa da ta yi da mutumin da ya maye gurbinta a matsayin shugaban ƙasar Ghana wani gagarumin al'amari ne da ya faru. Amma a gida Birtaniya kuwa ba kowa ba ne wannan al'amari ya yi wa daɗi.
The first black man.
Baƙar fata na farko da ya taka rawa da sarauniya. Mun samu labarin cewa a lokacin da aka buga hoton a wata jarida a Birtaniya, sai daga baya aka janye raba jaridar a ƙasar baki ɗaya.
A nan Ghana abin ya burge sosai.
If the Queen visited here,
Idan da a ce ba a baiwa ziyarar da sarauniyar ta kawo Ghana muhimmanci ba, to da ba na tunanin ƙungiyar ƙasashen Commonwealth ta samu ci gaban da ta samu. Ina ganin cewa ziyarar sarauniyar tana da muhimmanci ga ɗorewar ƙungiyar Commonwealth. Ziyarar ta yi nasara sosai.
After the dance, the Queen
Bayan rawar, sarauniyar ta zo nan Christiansborg Castle ɗin da ke Osu, inda ta hau wancan benen sanye da kayanta na sarauta, sannan ta shiga cikin ɗakinta wanda yake a bayana. Gadon da ta kwana ma a wannan daren har yanzu yana nan. Da safe kuma ta zo nan barandar inda nake tsaye. Ziyararta ta yi tasiri sosai kaka da kakanni har a madatsar ruwan Akosombo, wanda daga can ne Ghana take samun hasken wutar lantarkinta da kuma makwabtanta. Nan ne kuma cibiyar shirin tattalin arzikin shugaba Nkrumah ta taimaka wajen tallafawa aikin gina madatsar ruwan da kuɗi. Kuma wannan shine abin da za a riƙa tunawa da shi game da ziyarar sarauniyar da kusan ma bai faru ba.
Tafaken wasanni, club ɗin Tottenham ya ce ya sayi ɗan wasan Croatia Ivan Perisic kan yarjejeniyar shekara 2 bayan kwantaraginsa ya ƙare a Inter Milan. A Tottenham ɗin, Perisic zai iske tsohon kuciyansa na Inter Milan wato Antonio Conte. Ya shure sabuwar yarjejeniya da tsohon club ɗin nasa dan dai ya je London. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.